Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barka da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Dan Al'umma. Shirin Dan Al'umma shiri ne da yake tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan wani matsala ko wani nakasu da ke damun al'umma a daidai wannan lokaci. A yau shirin namu zai tattauna da mai ruwa da tsaki akan harkokin ɗalibai. A halin da ake yanzu, sanin kowa ne ƙungiyar malaman jami'o'i tana gudanar da yajin aiki, wanda hakan ya jawo tsaiko ga dubban ɗalibai a faɗin ƙasar nan. Ko yaya rayuwar matasan za ta kasance a daidai wannan lokaci? Wannan da ma wasu batutuwan za mu tattauna a cikin shirin namu na Dan Al'umma tare da bakon namu, Comrade. Barka da zuwa. So za mu so, Comrade, ka gabatar da kanka ga masu sauraro.
To, a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aliyu Idris Zakari, ko kuma in ce Comrade Aliyu Idris Zakari. Ni ɗalibi ne, sannan kuma ma'aikaci ne, kuma ɗan gwagwarmaya akan abin da ya shafi harkokin ɗalibai da kuma harkoki na matasa a jihar Katsina.
To Comrade, mun gode. Ni Ibrahim Kabir Jani zan ja linzamin shirin. To Comrade, a matsayinka na ɗan ƙasa wanda ya yi karatu kuma matashi, ya kake gani dangane da wannan yajin aiki da ƙungiyar malaman jami'o'i take ta gudanarwa?
To, alhamdulillahi, gaskiya ba zan ce wai in na ce maka ban damu ba ko kuma abun ba ƙaramin matsala ba ce ba, ban yi gaskiya ba kuma ban ma kaina adalci ba.
Sosai da sosai.
Saboda duk lokacin da irin haka ta faru, aka ce ƙungiya kamar ta ASUU tana yajin aiki. Kai, ba ma an shiga ba, raɗe-raɗin a ce ASUU za ta yajin aiki.
Eh, wato ana
Wallahi duk wani ɗalibi shine farko, da iyayen ɗalibai, da masu sana'a ta zirga-zirga, transport kenan, da masu sana'a a cikin jami'o'i, wanda a cikin jami'o'i akwai masu sana'a daban-daban ciki. Wasu masu photocopy ne, wasu abinci suke saidawa, wasu stationery suke saidawa, da gwamnati. Tsakani ga Allah babu wanda bai shiga cikin halin tashin hankali. Kai, bari ka ji in gaya ma gaskiyar magana, har jami'an tsaro suna shiga sosai.
Wato har jami'an tsaro abin yana shafa kenan.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. To ai abin al'amari ne, in aka ce ɗalibi, ɗalibi wani irin mutum ne mai wata irin ɗabi'a daban, wacce a matakai da dama ko ana so ko ba a so za a mashi uzuri sosai. So a ce ɗalibai suna makarantun suna karatu, a ce an dakatar da karatun sun taho gida. Kaga dukkan wa'annan mutanen da na lissafo maka, kowa ya sake shiri.
Kowa da kowa.
Kowa, dukkan mutanen da kowa sai ya sake shiri.
Kowa da kowa, har jami'an tsaro kowa ya tashi.
Jami'an tsaro sun sake shiri sosai. Aiki ya gansu ai. Saboda da inda za su kai hankalinsu wasu matsaloli, yanzu kuma mutanen sun ƙaru, wasu mutane masu wata irin nisa sun kuma ƙaru. Kaga dole su ma sai sun sake shiri, kuma dole sai sun ji ba daɗi. Duk da dukkanmu mun san cewa al'amarin ya fi ƙarfin duk yanda muke tunanin shi. Saboda ƙungiyar ASUU babu ƙungiya mai muhimmanci a Najeriya irin ta. Abin da ya sa na ce haka, su ne ke ba da ilimi a jami'o'i. Ƙungiya ce ta malamai masu koyawa a jami'a. To ba ƙaramin muhimmanci ƙungiyar gare ta ba. Shi ya sanya babu wanda bai san ASUU ba. Da ma wanda ya je jami'a, da wanda bai je jami'a ba, Kowa ya san ASUU.
Da wanda bai je ba, kowa.
Da wanda ya karatu, da wanda bai karatu ba, kowa ya san ASUU.
Kowa ya san
To duk lokacin da irin wannan al'amari ya taso, tsakani ga Allah babu wanda ke jin daɗi, kuma babu wanda zai ce shi wannan abu ma gwamma da aka yi ko wani abu. So duk wanda ya ce maka ko yana jin daɗi ko wani abu, to tsakani ga Allah ba cikakken gaskiya ya faɗa maka ba. Ina so ka sani cewa fa yajin aikin da ASUU ke yi, ASUU shekara da shekaru suna ta yajin aiki ai. An daɗe, tunda ƙungiyar ta daɗe ai. Kuma yawanci ƙila duk shekara sai a ce maka ASUU za ta je yajin aiki.
ASUU ta ta yajin aiki.
Wasu ɗaliban Tsawon karatun nasu ya ƙaru. Wata matsala shine wanda yake kama wurin zama ba cikin makaranta ba. In aka ta yajin aiki aka yi wata kaza, kana tunanin idan wata 6 ya kama gidan nan ko wata 1 ya kama ko shekara 1 ya kama, shekara ta zagayo, kana ganin mai gidan nan zai ƙyale shi saboda yajin aikin ASUU?
To ai shi neman kuɗi yake yi mai gida.
Yauwa. Kana ganin mutumin da ya kai shekara 29 yana so zai gama makaranta har ya samu damar yin bautar ƙasa, saboda dokar ƙasa sai wanda ya daga shekara 30 abin da ya yi ƙasa. Sai a ta yajin aikin ASUU, sai ka kasa gama wannan karatun kamun ka kai shekara 30. Kana tunanin ana barin su su yi sabis na shekara ɗaya saboda yajin aikin ASUU? Na san mutane, ka san mutane da yawa, mun san mutanen da yajin aikin ASUU ya hana su su gama karatu har su samu bautar ƙasa. Sannan rashin certificate na bautar ƙasa ya sa sun rasa wata dama ta wani aiki. Saboda akwai ayyuka a Najeriya wanda cewa ake yi sai mai NYSC register certificate, ma'ana wanda ya yi wannan national service ɗin.
Ma'ana wanda ya yi wannan bautar ƙasa.
So baka da shi saboda kawo shekara 30. Lokacin da ka shiga jami'a shekarar ka 25, kana tunanin za ka gama haka yi wannan service ɗin. Amma yajin aikin ASUU ya sanya abun nan bai yiwu ba. Ta wace hanya kake ganin za ka ji daɗi akan wannan abu? Ta wace hanya kake ganin wasu mutane, 'yan uwa da abokan arzikinka, ba wannan abun ba zai shiga masu cikin rai ya zamanto babu abun da ba su so su ji an yi in ba irin wannan ba? Ka sani fa wannan abun yana ɗaya daga cikin abun da yake sanyawa wasu mutane ke tsallakewa ƙasai su tafi wasu ƙasashe su yi karatu.
Su ta yi wasu ƙasashe su yi karatu.
Mun sani su ASUU ɗin da kansu suna faɗi kan cewa da yawa jami'o'in da 'yan Najeriya ke zuwa su yi karatu ba su kai wasu na Najeriya ba.
Inganci da nagarta.
Ba su kai su inganci ba, ba su kai su malamai ba, wasu ba su kai su kayan aiki ba. Ka tafi inda ake karatun ƙasashen nan na Afirka irin su Kwatano, irin su Uganda, irin su Ghana, irin su wannan. Za ka ga wata makarantai kai da kanka da ka je sai ga cewa Najeriya, makarantun na Najeriya sun fi su. Amma me ya sanya mutanen mu ke tsallakewa su tafi? Ai ka san ba wai dan karatun ba ne, a'a, sai dan su can ba ƙalubale. Idan ka fara karatu yau, babu.
Na yajin aiki.
In ka fara karatu yau, course ɗinka za ka yi na shekara 5 ne, shekara 5 ɗin nan ta za ka gama shi.
Za ka gama cikin kwanciyar hankali.
Na shekara 4 ne Ba ka da fargaba, ba ka da komai.
To kuma da wace irin illa shi wannan yajin aiki yake yi ma ɗalibai kenan za mu ce?
To yana taɓa tattalin arzikinsu, yana taɓa future ɗinsu.
Ma'ana?
Ma'ana to ai ita gaba ɗaya rayuwa tsari ce ai. Ai duk wanda ya tafi ya samu admission ya registration a jami'a, su babban burin shi ya gama wannan jami'a ai. Duk al'amarin da ke ciki a rayuwa Burin shi ya gama cikin lokaci ai.
Ya gama ta kan lokaci.
Ai ka riga ka yi duration ɗin course ɗina na shekara 4 ne. So wannan shekara 4 in ta wuce ba ka gama ba, akwai matsala fa. Saboda haka ka riga ka tsara ta, sannan haka ka riga ka tabbatar ma rayuwarka cewa daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci.
Abin naka zai shiga cikin wani tsari.
Akwai wanda ke ware shekara 10 ya ce zan yi digiri, zan yi master, zan yi PhD.
Ka tsara lokaci kaza.
Ka gane wani nufi na?
Sosai.
Ni sai da kafin in gama digiri ta farko sai da na yajin aiki na ASUU na wata 8.
Kai.
Kaga session ɗaya kenan ko?
Wato kuma kai ma ka ɗanɗana yajin aikin ASUU kenan.
A jere a jere sai da muka yi wata 6 jere. Aka zo aka yi na wata 2. Ka gane wai? So kaga dukanmu tsarin future ɗin rayuwarmu ya canza. So babban illar da yake yi, ka ji illa ta farko kenan wannan. Illa ta biyu kuma shine da yawa ɗaliban nan fa in aka tafi yajin aiki ba fa karatu suke ci gaba da yi ba. Ka gane wai me nake ma nufi wai?
To.
Ka ɗauko an yajin aiki ka taho da material ɗin takardunka da littattafanka da menene menene.
Komi ka taho da su gida.
Komi ka taho da shi gida. Ka sani fa kashi 75 ɗaliban nan fa ba mai ƙara duba wani abu fa sai an ce an koma yajin aikin nan fa.
Da suna an kai yajin aiki.
Ko kuma
To ai abin da ya sanya nake ganin kamar suke gudanar da wannan abu dan yajin aikin ya zama wanda ba su san ranar da za a koma ba za su ce.
To ba san da za a koma ba. Duk da haka amma dai wani baƙin ciki ne. Ka fahimci ni wai?
Eh.
Wani jin zafi da jin haushi ne a duk lokacin ma da ka ɗauki takardar karatun ka ce wai bari kai karatun. Ka jaraba ko kuma ka sa wani ɗalibi ya jaraba. Ya ringa in ya dawo yajin aiki ya zanna gida ya ringa ɗauko karatun shi yana yi. Ko ya fara za ka ga ya bari. Saboda me? Yana feni yana tuna mashi wani takaici da yake cikin shi.
Sosai.
Ka fahimci ni wai?
Sosai.
Ka taɓa zuwa radda aka yi yajin aiki, ka taɓa zuwa ka ga Yadda ɗalibai ke tahowa. Ka taɓa ganin mai farin ciki?
Abin takaici. Babu.
Babu. Ka gane wai me yake ma nufi wai?
Sosai.
Sannan ka je ka ga an gama jarabawa, za a ce hutu. Ka ga yadda kowa ke farin ciki, yana jin daɗi, yana murna. Shi in an taho gida wai ba hutu ba ne ba? Hutu ne ai ko?
Eh, hutu ne.
To amma ka je ka ga yadda ɗaliban ke tahowa. Kowa sai ka ga yadda ka san daga gidansa an bugo mai waya an ce mashi an mai rasuwa ko wani abu ya faru da shi.
To kamar wanne irin abubuwa kake ganin ɗalibai ya kamata su dinga yi a irin wannan lokaci na yajin aiki da suke ciki a gidajensu?
To, alhamdulillah, abu na farko shine su kada su daina karatun. Ka gane nufi na wai?
Eh, su dinga yin karatun a gidajensu.
Su dinga yin karatun a gidajensu. Ƙila wani a semester malami ya zo ya ba da course outlines. Duka abubuwan da za a semester ɗin.
Eh, abin da za a gudanar tun daga farko.
To abu na farko kai ƙoƙari, yauwa, kai ƙoƙari ka yi covering. Saboda ko ba jima dai za a koma yi.
Kafin a koma.
So kai ƙoƙari ka yi covering kamun a koma ɗin.
Eh, Wasu ɗalibai suna cewa an ƙare mu.
Ka gane, ɗaya kenan.
Eh.
Abu na biyu kuma shine ka mu sama kanmu halayyar koyon wani abu, wani talent haka. Ka gane ni wai?
Ma'ana wasu sana'o'i ko kuma wasu.
Wasu sana'o'i haka. Wasu sana'o'i haka. Ya zamanto a ce ko da yin takalmi ne ko gyaran takalmi ko yin jikka ga mata ko yin ɗinki ko yin ka dai zamanto cewa ba wai haka nan za ka zanna redundant ba. Ba a son masu ƙananan shekaru haka, musamman waɗanda ke karatu ɗalibai, a ce mutum zanne kawai yake shi ba abin da yake. Ka san zama haka nan ba abin da kake yi yana kawo tunanin banza.
Sosai.
Ka gane nufi na wai?
Sosai.
Yana kawo tunanin banza saboda yau kwance kake nan wurin, ka yi bacci, ka gaji, ka tashi, ka wannan, ka koma, ka kalli wannan, ka kalli wannan, ka zo bakin hanya ka sa kujera ka kalli mutane suna giggitawa. So za ka yi developing wani tunanin banza, bad habit. Amma idan aka ce akwai abin da kake yi, shi yasa iyayenmu sun fi jin daɗi a ce wane yana makaranta. Ka gane nufi na wai?
To wane irin abubuwa ne kake ganin su iyaye ya kamata ace suna yi wa 'ya'yansu don kare su daga shiga wasu halaye dangane da wannan yajin aiki da suke gudanarwa, sun zauna gida?
To, shi yajin aikin, shi yajin aikin inda a ce a kan tsari yake.
Kamar kai da kai maganar wata da watanni.
Misali, a ce duk ƙarshen shekara daga Nuwamba, Disamba za a ta yajin aiki. Ka gane wai?
To yajin aikin yana so a ƙayyade shi ma kenan ya kasance shekara.
Inda, inda yauwa, inda an ƙayyade shi.
Eh.
So lokacin ne iyaye za su tsara ma kansu wani abu na musamman su ma to da an dawo yajin aiki ga abin da za a yi. Yaran su za su yi. Ka gane nufi na?
Na fahimta.
Eh? Lokacin ne za su yi wannan abu. To amma zuwa yake kwatsam. Ka gane nufi na?
Eh.
Zuwa yake kwatsam.
Ba tare da sun san me ke faruwa.
Iyayen ba tare da sun san me ke faruwa ba. Duk da dai yanzu dama duk ɗalibin Najeriya na jami'a yana lissafa kawai za a yi yajin aiki duk shekara.
Duk shekara ma sun sa ma ransu cewar za a gudanar da yajin aiki.
A'a. To ai ka bi tarihi ka ga shekara sha wani abu yanzu kenan. Ƙila shekara ɗaya ce aka tsallake ba a yi ba. Amma duk shekara sai ka ta jin za a yi shi. Sai ka ta jin za a yi shi.
Akwai maganar yajin aiki sosai.
So maganai su iyaye dai su tabbatar da 'ya'yansu suna karatun, baccin karatun kuma sun sama masu wani abun yi daban wanda zai ringa ɗaukar lokacin nasu.
Daban wanda ba wanda zai.
Kada su ringa zaman banza ko wani abu. Wallahi gara ko gona ce in Allah ya sa lokacin damuna ne, wallahi gara ka je ka yi noman nan. Da ka zanna tushen arziki, wato da ka zanna kullum zaman nan kake, gaskiya gara ka ɗan ringa yin wani abu ko ya ne.
To ai an ce noma ma tushen arziki.
To,
To comrade, na ga dai lokaci yana ta ɗaga mamu hannu.
mm.
Wane kira za ka yi ga mahukunta a kan wannan matsala da ake ciki ta yajin aiki da ake ta fama da ita?
To mahukunta guda biyu ne. Na farko gwamnati, na biyu su masu yajin aikin. Saboda ɗalibai da iyayen ɗalibai a nan ɓangaren su an tumurmuje su ne kawai ana ta dambe, su suna ƙasa.
Ana ta, ana ta abun nan masifar su.
An ce wai in giwa biyu na faɗa, so ciyawa ita ke shan wahala. So gwamnati giwa ce, ASUU giwa ce.
Eh.
Mu ɗalibai da iyayen mu ne ƙasa, mu ake ta damben saman mu. Shi sanya mu muka fi kowa shan wahala. Ita dai gwamnati ta sani fa Gwamnati ce ta yi alƙawalin za ta biya ma wa'annan mutanen buƙatarsu.
Sosai.
To duk da dai an daɗe kusan shekara yanzu sha kusan uku. Tun 2009 aka yi wannan abu ai. Shi ne na ƙarshen wani alƙawali wanda ASUU ke ta ƙoƙarin ganin cewa an cika masu wannan gurin nasa ai.
Ake ta gudanar da wannan. Kamar yadda gwamnati ta mata alƙawari.
Kamar yadda gwamnati ta mata alƙawali. So gwamnati ta san cewa gwamnati ce ta yi wannan alƙawalin. Duk da wani ma president ya hau, baccin wanda ya alƙawalin wani ya hau ya tafi. Sannan wannan gwamnatin ta zo ta hau.
Cikin shekara goma sha uku.
Cikin shekara 13. Ni na sani, ka sani, su ma ASUU sun sani cewa a cikin wancan lokacin zuwa yanzu abubuwa da yawa Najeriya sun canza. Tun daga yanayin tsaro na ƙasar nan, tun daga yanayin tattalin arziki na ƙasar nan, tun daga yanda wasu matsaloli suka zo suka addabi ƙasai. Ko ka fahimci ni wai?
Na fahimta.
Eh? Lokacin da ina samun 1,000 a duk rana, sai in ma alƙawalin cewa duk rana zan ringa baka ₦500.
Eh.
Sai a zo ya zamto cewa ni ke ƙoƙarin in samu 500 ɗin duk rana. Ka fahimci ni wai?
Abun ya juya kenan.
Ya kamata ka fahimci cewa fa bai yiwuwa in cika maka wancan alƙawarin da na yi maka na cewa kullum zan baka 500. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, na ce zan baka wannan 1,000 kullum. Amma lokacin ni ma gidanmu nake cin abinci. Ina samun 1,000 amma ni ke ma kaina sutura, ni ke ma kaina abinci, duk wani hidimar rayuwa ni ke ma kaina shi. Shin sutura zan ƙi sanyawa? Ka gane wai?
Eh.
In baka 500 ɗin kai, ka take abin da kake so da ita? Ka fahimce ni? Ina so in nuna ma cewa ƙasar ta shiga wasu matsalolin da su ma suke buƙatar kuɗi urgently.
Na fahimta. Wanda ya kamata a ce su ƙungiyar ASUU sun yi duba da irin wannan lamuran.
Sun dubi wannan lamuran gaba ɗaya. Ai tsaya ka ji, duka ƙungiyar ASUU babu jahili cikin ta ai. Saboda malamai ne na jami'a.
Tunda malamai ne kuma na jami'a.
Tarin profesoshi ne, daktoci, ƙaranci masu masters. Ko ba haka ba?
Sosai.
So ni ina ganin ya kamata ga ASUU, ka fahimci ni, su zanna su ga abin da zai yiwu da wanda ba zai yiwu ba. Ba ƙaramin dalili ke sa a yi yajin aiki yau wannan shekarar wata ma a yi. Abin ya zama kamar constantly ake yin shi duk lokacin da shekara ta hau. Kuma a ce gwamnati ta kasa meeting wannan demand ɗin. Kuma gwamnatin na da wannan damai, tana da wannan kuɗin da wanda suke so a ba su saboda su inganta infrastructure na jami'o'i, su inganta rayuwarsu su ma, sannan su inganta kayan aiki na jami'o'in. Wanda dukkan mun sani cewa in muka shiga yanzu wasu jami'o'in za mu ga cewa gaskiya ya kamata a ce gwamnatin Najeriya tana biya ma ASUU buƙata saboda a samu improvement akan kaza, akan kaza, akan kaza, akan kaza.
Su ma abin da suke cewa wai suna gudun kada makarantun jami'o'i su koma kaman primary school.
Su collapse. Kan primary school ko?
Eh.
To ai an hau hanya. Ka san me ya sanya na ce maka haka? Yauwa. Ai da farko na ce maka akwai masu tsallakewa su tafi wani wuri su shi mutum a duk duniya peace ne yake buƙata akan komai.
Zaman lafiya.
Zaman lafiya mutum ke so shine sama da komai. Sai ka samu zaman lafiya ne za ka buƙaci duk wasu abubuwa na rayuwa. So dukkan inda ba za ka samu zaman lafiya ba ko, gara ka bar shi ka tafi inda za ka samu zaman lafiya ai. To wannan karsashin da kwarjinin da so da jami'o'in Najeriya ke gare su ga 'yan Najeriya shine kullum ke raguwa, shine kullum ke tafiya.
Wato kana nufin tafiyar da wasu ɗalibai suke yi suna barin ƙasarmu suna taya wasu ƙasashe akwai rashin zaman lafiya da ƙasarmu take fama da shi.
Ƙwarai kuwa. Akwai rashin zaman lafiyar karatun ai. Ba zaman lafiyar wani a'a, rashin zaman lafiyar karatun ai.
Ok, na rashin zaman lafiyar karatun wanda yau yajin aiki gobe.
Ka gane? Yau gobe shi. Kullum hankalin ka tashi yake, kullum cikin alert kake, cikin alarm kake kan cewa za a iya tafiya yajin aiki.
Sosai. Gobe yau ko gobe za a iya taya yajin aiki.
Yauwa, so wannan kenan. So ina ga ASUU ya kamata su duba lamarin da ake ciki, su san cewa inda gwamnatin Najeriya yajin aiki zai sa su biya ma ASUU buƙatarsu, wallahi da sun biya mata shi. Zuwa kawo da aka yanzu wannan halin yanzu da ake ciki. Ka fahimci ni ko?
Na fahimta.
Sai su ƙara zama da federal government. A ƙara negotiating. Gwamnatin ta hiɗi masa abin da za ta iya. A yi abin da za a iya ɗin. Saboda a yi saving life ɗin ko kuma in ce future ɗin ɗalibai da yawa.
Wanda ke tasowa.
Da masu sana'o'i waɗanda yanzu sana'o'in nasu sun tsaya. Duk mai photocopy na gaya maka a jami'a yanzu in ka je rufe yake. Duk mai saida abinci yanzu bai saidawa. Duk mai bus yana ɗaukar ɗaliban yana kai su bai kai su ba yanzu. Ka ga ta wannan hanyar Tattalin arzikin ma zai ragu sosai. Ko ka fahimce ni wai? Sannan future ɗin ɗaliban, akwai wanda daga yajin aiki wallahi ya bar karatun kenan. Idan ka bincika za ka samu ɗalibai da yawa daga yajin aiki sun bar karatun. Ka fahimce ni wai? Ita kuma gwamnati ta sani cewa fa duk abin da aka ɗauko, to ita ce Ummul kaba'isi.
Wadda ta assasa.
Wadda ta assasa abin ai. Saboda ita ta ce za ta yi. So ya kamata ita ma gwamnatin, idan tabbas tabbas ba za ta iya ba, to ta gaya ma ƙungiyar nan gaskiya. Ka fahimce ni wai? Sannan ta gaya ma 'yan Najeriya gaskiya. Idan karatun university ma ne ke ba ta iyawa gaba ɗaya, gara ta gaya ma jama'a. Mutane gara su sani. Su kuma ɗalibai, ni ina ganin zanga-zanga da tashi ta da hankali ba shine mafita ba.
Wanda suna ganin kamar za su iya ɗaukar mataki da kansu.
Ƙara ma matsala ne, ba a maganin ɓanna da ɓanna ai. Tunda muna ganin cewa laifin gwamnati ne ko laifin ASUU ne, so mu ma bai kamata mu yi laifi ba kuma ai. Mu ɗalibai ba yajin aiki za mu yi ba. Akwai hanyoyi da yawa wanda inda za mu bi su, to cikin ruwan sanyi ana iya resolving, a dawo a ce a dawo. Sannan ka ga cewa kuma an samu daidaito tsakanin ƙungiyoyi da malamai.
ƙungiyar Da malamai.
In na ce zan gaya ma ɗaya hanya ɗaya, ɗaliban nan ko kuma shugabannin ɗaliban nan su raba kansu. Kowace jiha akwai manyan mutane, akwai sarakai. Ka fahimce ni ko? Akwai tsahin statesmen waɗanda ƙasai wasu ma duniya ke respecting nasu. Kafin mu hito saman titi Cikin ƙasai wasu a duniya ma wasu suna da respect, suna da ana jin maganar su in sun yi.
Cikin ƙasar tamu.
A cikin ƙasar namu mu raba kanmu, duk jiha ko duk ƙaramar hukuma, ka fahimce ni ko? Mu samu mutanen da za mu kai mu ƙorafinmu, ko sarakunan gargajiya ne, ko tsahin shugabanni, ko wasu wanda ma su ba shugabanci suka yi ba wani abu, amma dai sun kai wani matsayi na rayuwa wanda in suka yi magana dole a ji ta.
Za a fahimce su, a fuskance
Mu taimaka ƙorafinmu gare su, mu roƙe su shiga cikin wannan lamarin ta ɓangaren ASUU ɗin, ta ɓangaren gwamnatin, saboda mu ne, mu talakawa, mu ɗalibai masu karatu Najeriya, mu ne ke shiga cikin wannan lamarin. In aka gamo karatu na shekara 3, digiri na waje, idan ka zo za ka je sabis, ba a cewa kai dan baka yi ASUU strike ba kai ka bashi ba ka ciki. In aka zo ba da aiki, ba a cewa kai dan baka yi karatun Najeriya ba a baka aiki.
Kai ba za ka je ba.
To tunda mu ne cikin matsala, mu ne za mu bi a hankali fa, mu ne za mu bi hanyoyin da za a yi resolving issue ɗin, saboda mu saving future ɗin.
Wato kana ne dai ɗalibai su haɗu wuri guda, su haɗa kansu don maganin matsalar su.
Su haɗa kansu Da an haɗa an yi tunanin maslaha sai ta samu. Ko ka fahimce ni wai?
Na fahimta.
Amma kada mu yi ɓanna da niyyar mu gyara ɓanna. To kaga a dunƙule, saboda ƙarancin lokaci, na gaya maka abin da gwamnati ya kamata ta yi, na gaya ma abin da malaman jami'o'i ya kamata su ma su yi wannan ƙungiya, kuma na gaya abin da ɗalibai ya kamata su ma su yi. Wannan yajin aiki na sati 4 ne za a yi wani strike.
Sosai.
Ni tun da nake ban taɓa jin an yi warning har sati 4 ba.
Wato abun ya yi yawa ma.
Warning kwana 3, warning sati 1. Ka gane?
Eh.
Amma kai ka san akwai matsala.
Warning sati
Warning kawai sati 4. Idan aka koma aka gama warning ɗin nan, aka ce za a ta yi wanda sai mama ta gani, to tsakani ga Allah shine ban san me zai iya faruwa wallahi. Tsakanin da Allah.
Wato gare ku ku ɗalibai za ku za ku ɗanɗana kuɗarku.
Kowa wahala zai sha. So wannan kenan.
To comrade, mun gode sosai da wannan gayyata da muka yi ma da kuma wannan tattaunawa da shawarwari da ka bawa ɗalibai da iyayensu da kuma mahukunta ta wannan ɓangare. Mun gode sosai.
To, na gode.
Masu kallon mu duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Dan Al'umma. Shirin Dan Al'umma zai ci gaba da zo muku a wannan kafar sadarwa tamu ta Mobile Media Crew. Mun gode sosai. Ni Ibrahim Kabir Jani na ce mu zama lafiya.